Yaya za ka yi ka buɗe bank account, wato banki, ba tare da ka ziyarci banki ba, ko kuma ba tare da ka san komai game da abin da ake kira banki ba, ba ka taɓa harka da banki ba, kafin nan kai babu ruwanka da banki, kuɗinka kake ajiyewa a gida abinka? Yanzu sai zamani ya dawo wanda aka ce mana komai sai da banki, ya zama na kuɗaɗe sun yi ƙaranci a hannun mutane. Ko me za a yi, za a ce ma transfer ko wani abu makamancin haka, za ka kalli mutane suna yi da dai sauransu. To ni ya za a yi in buɗe wannan bankin ni ma in zamana ina da shi, kafin nan kuma kuɗaɗe na su kasance a wannan account nawa, a wannan bankin nawa, yaya zan yi?
Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe. Haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Kana da hanyoyi da yawa wanda zaka buɗe banki, sai wanda ka zaɓa. Zaka iya amfani da using application, zaka wato application na bankin da kake buƙata, zaka je ka yi download nashi a Play Store, sannan ka buɗe account da shi. Zaka iya amfani da USSD, zaka iya amfani da ziyartar banki, wajaje dai da dama dai. Hanyoyin buɗe banki suna da yawa. Kafin nan bankuna masu rabu kashi kashi, akwai bankuna na online da sauransu, akwai su local bank, akwai wasu bankuna na ƙasashen waje da dai sauransu. Bankunan ma kashi kashi, kafin nan kuma kowane banki tsarin ta daban yana wato kafin ka buɗe banki akwai buƙatan ka gane kai wane irin banki kake buƙata. A bankin da kowa suka fi amfani da shi a mu nan Najeriyance kenan, mun fi amfani da bankuna guda biyu: ta bankin da zamu buɗe ta application ko kuma bankin da zamu je banki su buɗe mana. To wayannan bankunan mun fi amfani da shi da yake ya fi mana sauƙi a Najeriyance, amma kuma halin yanzu yadda muke amfani da shi. Amma akwai banki har na wasu ƙasashen waje ma wanda za a yi ringa amfani da dala ne da dai sauransu baki ɗaya. Yau zan yi mana bayani ne wato ainihin akan bankin da mutane suka fi amfani da shi kenan. Kamar local bank namu da muke amfani da shi na gida, irin like Access, UBA, Fidelity, Unity, Eco, UBA da dai sauransu dai baki ɗaya dai. Kowa dai ya san irin wa'annan bankin ne, ko da a ce ba ka taɓa using da su ba, amma kana jin ana faɗan sunayensu da dai sauransu. In kana buƙatan ka buɗe kowane banki daga cikin irin wa'annan bankunan local bank namu kenan, to abin da za ka yi, za ka iya buɗe ta cikin wayarka, kafin nan kuma za ka iya ziyartar bankin su. Ya za a yi in buɗe wannan bankin ta cikin wayana? Ko kuma ina so in buɗe tukun, ina so in tafi wato ainihin branch nasu, amma ni fa ban taɓa zuwa banki ba, ban taɓa shiga banki ba, ban san me suke nema ba domin wannan buɗe wannan account ɗin, yaya zan yi? Abin da za ka yi kawai, za ka tafi wannan branch na wannan wato reshen wannan bankin da kake so ka buɗe. In Access ne ma, za ka je ka samu kowane Access Bank, in UBA ne ma, za ka je ka samu kowane UBA Bank, in Unity ne ma, duk bankin dai da ka tabbatar shi kake so ka fara mu'amala da shi, an ce ma eh banki ne mai kyau, kawai za ka tafi wannan bankin kai tsaye, in dai akwai bankin a wannan garinka ko a wannan unguwanka ko wani abu makamancin haka. In ka tafi kai tsaye, kawai ka shiga bankin. Bayan ka shiga, ka nemi kowane security ka tambaye shi ina ake buɗe account, zai nuna ma wajen masu buɗe account su buɗe ma account. Abubuwan da suke nema wanda za su buɗe ma account, wanda za ka tafi da shi daga gida kenan, suna buƙatan passport guda biyu, kafin nan suna buƙatan wato national ID card naka. Waɗansu kuma suna buƙata, me zan ce ma, suna buƙatan NEPA bill. Waɗansu bankin kuma babu ruwansu ma da NEPA bill. Kafin nan kuma abu mai muhimmanci, phone number. Kafin nan suna buƙatan phone number. Phone number kuma wanda zaka ringa amfani kana transaction, kana tura kuɗi, ana turo ma, kana duk dai koma mene notification, koma me zai ringa shigowa ta cikin wannan SIM naka ne. Wannan SIM ɗin ita ne zai zama bankin ka kenan, ta hanyar transfer da ake magana, ake cewa ana transfer da dai sauransu, duka ta wannan SIM naka ne zaka ringa kallon komai. In zaka tura mutum kuɗi ma, dole sai da SIM a ciki kenan sai ka tura mutum kuɗi. Amma akwai wasu bankunan ma da babu ruwanka, kawai login zaka yi ka tura mutum kuɗi. Amma wanda nake mana bayani a yanzu, dole sai da SIM ɗin ta hanyar wannan USSD ɗin kenan, sai da SIM ɗin. To wannan number da zaka ba da na SIM naka da za a buɗe ma account da shi ya zama number ne naka, ba wai na wani kawai idan za a buɗe account ka maida wani abu ne wanda ba zai ma amfani ba. Shine mai matuƙar muhimmanci, mutane ba sa lura da wannan abun. Number da za a buɗe ma account da shi ya zama number ne naka, wanda kuma da shi zaka ringa transaction, wato duk kuɗaɗen ka kenan a kai suke, da shi zaka ringa komai da komai, duk abin da ya shafi bankin ka, an cire kuɗi, an sa kuɗi, duka a ciki zaka ringa kallo. To hanya kuma da zaka bi ka buɗe a cikin wayarka, yaya zaka yi? Hanya ne wanda ake kiran shi USSD. Wannan USSD da shi zaka yi amfani da shi, kamar yadda na faɗa mana a baya, za mu yi transaction da shi. To haka da shi ma zaka iya buɗe wannan account naka. Kamar yadda muka sani, duk yawanci bankuna yanzu suna da wannan USSD ɗin nan domin sauƙaƙa wa kwastomomin su su ringa amfani da wato ainihin sauƙaƙe amfani, ko me zan ce, ban san yadda zan faɗa ba. To wannan USSD nan zaka iya buɗe account da shi. Ya zan yi buɗe account da wannan USSD nan? To abu na farko, ya kamata ka san menene USSD kafin nan kuma ka san ya kafin ka san yaya za ka yi ka buɗe account da shi. To shi menene ma'anan USSD ɗin? Ma'anan USSD a taƙaice, unstructured Supplementary Service Data, USSD, shine ma'anar shi kenan a taƙaice. Da Hausa kuma za mu iya cewa bayanan ƙarin ayyukan da ba a tsara su ba, wato aikin da ba a tsara shi ba, bayanin ƙarin ayyukan da ba a tsara su ba, yana nufin kenan ayyuka ne wanda kai zaka tsara abinka kenan, kai ka san me zaka yi kenan. To su ne a taƙaice. Kafin nan kuma zan sa mana wato ainihin duka bayanan nasu wanda zai ƙara ma bayani game da wayannan USSD ɗin kenan da Hausa da Turanci domin mu gani kuma mu fahimta. Amma kuma ba wai kawai dan banki ne wannan USSD yake amfani ba. To ya zan yi buɗe ina da USSD? Kafin nan kuma zan ɗauko mana duka wannan USSD na bankin Najeriya gabaki ɗaya, zan ajiye mana a description na wannan bidiyon ko kuma akan screen, zaka iya kallon duka, sai ka duba bankin da kake so ka buɗe sai ka yi amfani da shi. To yaya za a yi in buɗe wato ainihin banki da wannan USSD ɗin? Yaya za a yi in buɗe? Abin da za ka yi, za ka shigo dialer ne. In aka ce ma dialer, ana nufin inda za ka iya daddana lambobi na wayanka, in ma keypad ne, in ma Android ne, in ma koma meye ne. In ma keypad ne ko abin da za ka yi, za ka danna star, sai ka danna wannan code na bankin, code USSD ɗin shine wannan code ɗin kenan. Daga an ce ma USSD, USSD code, wannan code na bankin kenan. Shi wannan USSD, kamar yadda na mana bayani, code ne wanda kowane banki ko kuma kowane kamfaninnika duka dai suna amfani da wannan domin ka iya tura musu saƙonni ko wani abu makamancin haka, suna amfani da shi. To sai ka zo ka samu na bankin ka in kana so ka buɗe account da shi. Kamar yanzu na Access, zaka sa *901, in ka sa sai ka sa hash, sai ka yi dialing a wannan SIM ɗin da kake so ka buɗe. Kamar yadda na faɗa muku a baya, SIM fa shine SIM da kake so ka buɗe ne ya zama shine SIM ɗin da zaka ringa karɓan alert, kuma shine wanda in an yi debiting naka ko crediting ɗin wannan naka zaka ringa kallo a ciki. SIM ɗin shine zai zama SIM naka na transaction kenan baki ɗaya. To zaka iya sa *901 ko kuma ka sa *901#, ko kuma ka sa *901 sai ka sa *0#, sai ka yi dialing a wannan SIM ɗin da kake so ka buɗe account da shi kenan. Kamar yadda kuke kallo a yanzu a haka, na riga da na yi dialing, amma kun ga abin da ya ce min, kun ga abin da ya rubuta min. To yanzu bari in sake dialing ku kalla, nuna muku matsalan da muke ɗan fuskanta da wannan buɗe account ta wannan USSD ɗin. Kun ga yanzu wannan na Access Bank ne na sa ko? Bari ku kalli abin da zai ce mana, mu ɗan jira kaɗan domin ku kalli abin da zai rubuta mana. Yawwa, kamar yadda kuka kallo, gashi yanzu ya kawo mana waje kamar haka. Kun ga yanzu mun samu nasara. Kun ga yanzu ya ce mana number one open account. Muna son mu yi open account, zamu danna number one. Amma wani lokaci gaskiya suna bada matsala. Na maida ma yanzu za su ba mu matsala, amma kun ga yanzu ya wuce da mu successfully. To amma wani lokaci suna bada matsala. A misali yanzu ka kalla suna bada matsala, za su baka account number da komai dai duka ba tare da wani matsala ba. Za ka buɗe kuma a tura ma kuɗi ba tare ma da ka tafi banki ba. Kana transaction naka za ka iya transfer da komai ba tare da ka ziyarci banki ba. Amma yawanci suna bada matsala. Kamar yadda kuke kallo yanzu gashi ya kawo mana waje kamar haka, open with BVN and open without BVN. In kana da BVN zaka iya sa number 2, in baka da BVN zaka iya sa number 1. Yanzu kamar yadda kuke kallo, in na danna zan iya buɗe account da shi, amma fa ba buɗe account zan yi ba, zan yi cancelling. Just kun kalli USSD, wannan USSD namu yana ɗan rirriƙewa da yake yawanci suna ɗan ba mu matsala. Amma da shi babu ruwanka, za ka buɗe account ba tare da ka tafi banki ba, kuma ba tare da wani data connection ko wani internet connection ba, ba ka da problem, ba tare da ɗauko wani applications ba. Kun kalli yanzu nan ya ce mana enter BVN. Kun kalli network ya bamu matsala, bari mu yi cancel. Dama ni ba buɗe wato ainihin account zan yi ba. To kun kalli ya ce mana mu sa BVN. Wani ma zai sake tambaya kuma menene BVN, wanda bai san menene banki ko me ba. Kawai ba yanzu zamani ya kawo mu kawai kowane cafe cafe inda ake wato printing, ake photocopy da dai sauransu, duk inda dai ka tafi inda ake wannan wajajen ake irin printing da dai sauransu nan, ka ce su buɗe ma BVN, za ka ɗan ba su wani abu. In kuma banki za ka tafi direct ma, banki kyauta suke buɗe BVN, ba ka da wannan matsala. Za ka je banki kawai ka shiga layin yan BVN. Duk dai in ma baka san ina zaka bi ka shiga layin BVN ba, kawai ka tambayi kowane security, akwai security na banki, kawai ka tambaye shi ina ne ake buɗe BVN, zai nuna ma, za su buɗe ma kyauta. Washe gari za su ce ma ka je ka dawo bayan kwana ɗaya, sai su buɗe ma account. In kuma a cafe zaka buɗe, kawai zaka tafi cafe, su ma za su tura ka bayan kwana ɗaya ka dawo, amma cafe zaka ɗan ba su wani abu kafin nan su buɗe ma BVN. To sai ka zo ka sa BVN. In kuma without BVN ne ma, za ka yi amfani da shi shi ma wato ainihin kawai ba tare da BVN ba ka buɗe account, kuma su baka account number ba tare da ka samu matsala ba. BVN ba wani matsala ba ne. Kawai duk inda ka tafi, in ma banki ne kyauta, in kuma cafe ne shi kuma za ka ɗan ba su wani abu, su ma za su buɗe ma BVN naka, sai ka zo ka buɗe da shi. In kuma without BVN ne ma, baka da problem da su. To yanzu a misali yanzu ina so in buɗe ga code na wani banki, 3, ina zuwa, *37. Kowane code na bankin dai yanzu a haka ba sa kaina gaskiya. Kar mu zo mu yi wannan, kar mu zo mu wato ainihin mu yi mistake, ya zo ya zamana ba wai haka ba ne. Amma dai duka dai zan sa muku wato ainihin wannan code ɗin a gaban screen ko kuma a description na wannan bidiyon. In aka ce description, ana nufin wato in kana kallon bidiyon nan, sai ka danna akan sunan bidiyon, za ka kalli zai kawo ka wani waje inda zan ajiye mana kenan. Wannan wajen ake kira da description. Kun kalli yanzu ina dialing na wannan code na wannan bankin, kun kalli abin da ya ce mun, saboda suna yawan bada matsala. Amma za ka yi gwada wajen ka, yanayin network ɗin waje ne gaskiya, wani wajen ya fi wani waje network. To amma dai suna yawan bada matsalan wannan network ɗin. In ka kalla ma dai, kar ka yi zaton wani abu ne makamancin haka daban. Kawai ka yi dialing ɗin wannan code ɗin bankin naka. Duka zan ajiye mana code ɗin, kar ku manta ba, duka zan ajiye mana code ɗin. Ka yi dialing ɗin code ɗin da kake buƙata, ka je ka buɗe, sai ka bi procedures ta su ce ma kaza kaza, ka sa sunanka, date of birth. Abin da za su tambaye ka ma duka kaɗan ne: suna, date of birth, sai mene. Wani ma ba sa tambaya, shikenan. In with BVN ne, za su kawo ma sunan BVN ɗin domin kai confirming naka ne, shikenan. Ba wani abin kirki suke nema. Kuma za ka ba da account number ka, a tura ma kuɗi ba tare da matsala ba. Duk ran da ka ziyarci banki, su ne sai su nemi sauran details naka, su sake ka sake cika form, ka cika form kenan. Yanzu in ka buɗe a nan baka da form, in ka ziyarci banki, ran da ka ziyarci banki, ka samu lokaci ka ziyarci banki kuma, sai su baka form ka cika, sai su yi submitting a wajen su, shikenan. Baka da wani matsala, ka riga da ka buɗe a wayarka ba tare da matsala ba, kuma kuɗaɗen ka suna nan, baka da wani problem. Amma kun ga yanzu da muka yi dialing na wannan bankin, kun kalle shi ma ya bamu wannan matsalan, ya ce mana, "Sorry, the service provider is currently not available, please try again later." To yawanci bankin ma za su iya baka wannan matsala, amma ya danganta da network ne. Na Access ma ɗazun da na yi dialing na maida ba zai kawo ba, amma kun kalli ya riga da ya kawo. Sannan kuma akwai bankuna wanda za su iya ba tare da, me zan cewa, ba tare da sun baka wannan irin wayannan matsaloli, service provider, irin wannan matsaloli irin wannan, ba tare da sun baka ba, tare da ka samu ciwon kai ko da na misƙala zarratin a buɗe bankin ba, cikin sauƙi da kuma sauƙaƙawa da kuma me zan ce ma, da kuma sauri za ka buɗe bankin su. Kafin nan kuma ka yi ji daɗin amfani da shi fiye da irin waɗannan bankunan mu da muke amfani da su a yanzun kenan. Wanda kun ga bankunan mu da muke amfani da su a halin yanzu ma, kun san kan cewa transaction fee suna cire ₦10, ₦20 da dai sauransu. Wani lokaci ma sai ka kalli kuɗi ya fita ma irin ₦50 ɗin, ka rasa ma ya aka yi ta fita da dai sauransu. To irin wancan ba su da irin waɗannan matsalolin kwata-kwata. Transaction fee, in zan tura mutum kuɗi ma, ba tare da, me zan ce ma, ba tare da sun cire wani abu ba. Yanzu zan tura ma kuɗi, in a irin local bank namu na USSD nan ne, za su ce sun cire ₦10 saboda an zan tura wani kuɗi. To su wancan babu ruwansu da sai za su cire wannan ₦10, free ne. Za ka tura koma nawa ne, kuma koma waye ne, unlimited, kuma ba tare da kan cewa in ka tura so kaza za ka yi kaza ba. A unlimited ne kawai, za ka tura ko ma sau nawa za ka tura kuɗi, free ne. Kafin nan kuma za su ringa baka wato abin da ake cewa cashback. Yanzu a misali in na siya kati, za su rage min kati, sai in siya wannan katin, wannan cashback za su rage min wani ƴan canji kenan a cikin wato ainihin cashback nawa kenan, wanda in sun taru zan iya siyan kati ko wani NEPA bill zan iya biya da shi da dai sauransu baki ɗaya. Amma wannan hanyoyin da zaka buɗe wannan bankin ba zan kawo mana shi a wannan bidiyon ba, zan kawo mana shi a bidiyoyi na gaba ne, ta hanyar da zaka wato ainihin ka buɗe irin wancan bankuna wanda suka fi wannan tsarurruka masu kyau, ba tare da transaction fee ba, ga cashback, ga waƴansu abubuwan da suke wanda zaka ringa samu a rewarding kenan, wanda za su ringa baka reward, wanda zaka ringa earning, zaka ringa signing daily kenan, zaka ringa samun waƴansu percentage kuɗaɗe, zaka ringa samun waƴansu kuɗaɗe ta hanyar koyaushe in ka shiga wannan site nasu ko applications nasu, ka danna akan signing kan cewa yau ka shigo wannan bankin, kafin nan za su baka wani abu wanda zaka iya tarawa ka siya kati ko kuma ka biya NEPA bill ko wani dai aiki dai da ya danganci dai wanda bankin suke yi. Duka zaka iya yi da waƴannan cashback naka ko kuma da waƴannan kuɗin da suke baka kyauta in kullum ka je ka danna akan signing ɗin. Amma ba zan kawo mana shi a wannan bidiyon ba, zan kawo mana shi a bidiyo na gaba ne. Sannan kuma in kana da wani tambaya ko wani ƙarin bayani game da banki, ko banki suna baka matsala ko wani abu makamancin haka, za ku iya magana a comment section, sannan in duba in kalli ya yanayin abin da zai yi. In abin ya kama in yi bidiyo a kai ne, zan yi bidiyo a kai, ko kuma in ma zan amsa ma private ne kai kaɗai, baka da matsala. Mun gode da kasancewa da mu a wannan bidiyon, mu kasance da ku a bidiyo ta gaba.